Babbar magana. Abdul Jabbar ya ƙaryata maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je sama tare da mala'ika Jibrilu, kuma ya gana da Allah subhanahu wataala fuska da fuska. Hakika wannan wata magana ce mai matuƙar muhimmanci wadda dukkan malamai sun yadda kuma sun amince da ita. Sai dai a wannan karin binciken Abdul Jabbar ya tabbatar da cewa kwata-kwata babu wannan maganar. Hakika malamai sun ba mu labarin abubuwan al'ajabi da suka faru a lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, wato tafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tare da mala'ika Jibrilu, inda kuma aka yi tafiyar a cikin dare ɗaya kacal. Wanda kuma a cikin tafiyar ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je har fadar Allah subhanahu wataala, inda suka gana da juna fuska da fuska. Kuma malamai sun tabbatar mana da cewa a cikin tafiyar ne dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da wasu daga cikin manzannin Allah subhanahu wataala waɗanda Allah ya aiko kafin shi. Haka zalika a cikin wannan tafiyar ne dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo sallah kai tsaye daga gurin Allah subhanahu wataala. Hakika abubuwa da dama sun faru a cikin wannan tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tare da mala'ika Jibrilu, waɗanda ba za mu iya zayyano su a cikin wannan labari ba. To yanzu dai Abdul Jabbar ya zurfafa bincike inda ya gano cewa kwata-kwata abin ba haka yake ba. Yanzu kuma za mu haɗa ku da Abdul Jabbar ɗin domin ku ji irin hujjojin da ya dogara da su na ƙaryata wannan muhimmin al'amari.
Duk Buhari babu daga Masjidil Harami zuwa Kudus, duk Buhari babu. Duk Buhari babu iya tare da ya ta maimaita ruwa nan daga kawai daga ɗakin annabi ne ko daga Haɗim zuwa sama ta ɗaya. Haka yake a Bukhari mubasharatan. Wa hadha amrun yukazzibuhu alquran. Wannan abu ne da Qur'ani ke ƙaryata shi. Qur'ani na ƙaryata wannan riwaya aya ta ɗaya cikin suratul Isra'i, ba ni ba ne nace ƙarya ce. Qur'ani ne ce subhanallazi asri bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Qur'ani ne ya ce ba sama akai ba, aka sa aka tafi. Da haka wannan riwaya ta 164 cikin Buhari ƙarya ce, inji Qur'ani. Idan gaske Anas ya faɗa to waye ƙarya? Amma musa annabi ba zai yi ta ba. Yawwa, idan Buhari Anas bai faɗa ba waye masa ƙarya? To ina laifi niyyarwa ne. Sun masakal Bukhari iddatan min riwayati hadha al-mi'raj. Buhari ya korori hadisan mi'raj 3207, 3887, 5610. Wa hasilu an ka bi waɗannan riwayoyi, abin da zaka tabbatar daga gare su anna Jibril zalla yastaftihu lahuma wa yajri al-hiwara bainahu wa bain khazanati al-abwab. Jibril din da zai kwankwasa, ni ne kai da waye, wane ne, an nemi ya zo, an nemi ya zo, aka buɗe muka shiga. Ana wannan tattauna duk inda aka je da magada masu gadin ƙofa. Wannan da'awar aje a kwankwasa a buɗe, Qur'ani ya musata. Aya ta 35 cikin Lan'am, wannan kana wa in kana kabura alayka i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fata'tiyahum bi aya. An wa annabi izini mutlaki, in har suka musa maka suka ja da kai, ka buƙaci ga katuma a sama dan ka je ka zo musu da abin da suke nema na gajiyarwa, ko ka nutsu a cikin ƙasa a malakutun ardi, mun ma izini yadda duk kake so ka yi. Annabi yana da izini mutlaki ne tumanya a sama ko ya tafi ƙasa a alƙur'ani. Ba wani mala'ika da ya isa ya tare shi, babu shi. Mu cika muke nema ku tawaya. Ƙaramin baƙo ne yake ake cewa waye kai. Annabi ya girmi wani mala'ika ya ce waye waye. Yanzu dan Allah jama'a, bila za ta yi wani babban bako na girma ta tura a wata ƙasa a gayyato mata shi, ya zo masu gadin ƙofa su tsare shi suna tambayarsa daga ina kake, gunwa za ka?
Zai kuma dawowa, zai tafi da jin an girmama shi. A al'adance ma hankali yana Musa wannan magana. Jibrilu kullum a tafi yake, gairu ulil darar kawai cikin sakan ɗaya sako ya kawo ta ya koma. Sai yanzu da ya taho da mai sammai da ƙasan wanda aka yi su dan sa, ba wanda babu irinsa cikin sammai da ƙasan, sannan a tare shi cikin sakan ɗaya na yanke samman da ƙasan ya sako don ya kawo masa saƙo. Sai yanzu da aka tafi da shi ka cokan yaransa su kinga tsare shi suna cewa waye ya zo. To kai a gunka annaba a nan ya tsaya, mu a gunmu ya wuce nan da nassin